Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. 'Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan yadda za ka dawo da TCF reference code naka, wato wannan code wadda a lokacin da kake yin applications na neman aron kuɗi daga banki na NIRSAL wadda Federal Government ta ƙaddamar, wadda shi wannan code ɗin ana amfani da shi ne a yayin da kake da buƙata za ka yi update na informations naka. Kamar yadda kuka sani, wannan applications ɗin ba a yin shi sau biyu. Idan ka riga ka yi na farko, to idan ka dawo na biyu za ka ga ya nuna maka already BVN naka yana yin existing. To amma idan kana da shi wannan TCF reference code ɗin nan, kawai za ka shiga return, idan ka sa shi, to shi kenan zai baka dama ka yi validating na duk wajen da ka yi kuskure ya wuce maka successful. Wadda jama'a da dama suna ta tambayan mu ta yadda za su yi su rinƙa dawo da wannan code ɗin, amma mutane suna kamar ko wani abu ne mai wahala. Ba shi da wahala ko kaɗan, wadda a ƙanƙanin lokaci insha Allahu za ka dawo da shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To sai abu na biyu kuma da za mu yi, still za mu nuna muku yadda za ku yi wannan update ɗin duka a cikin wannan darasi. A darasi na gaba kuma insha Allahu za mu yi darasi ne za mu nuna muku yadda za ka duba an maka approving ne ko ba a maka ba, saboda sau da dama ba sa turo da saƙo a namban waya ko kuma a cikin email address. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je mu fara darasin. Sannan kuma muna sake tunatar da ku da idan wannan shine zuwan ku na farko a channel namu mai albarka, da ku danna mana subscribe, domin hakan ne zai ba ku dama da zarar mun ɗaura darasin mu na gaba ya rinƙa tunatar da ku. Mun gode. Kafin mu fara darasin, akwai ɗan tunatarwa da nake so zan yi. Duk wanda yake so zai cika wannan applications ɗin, idan ba da kwamfuta zai ba, idan yana da dama ya yi amfani da wannan browser ɗin, Hopin browser, domin abin da yake faruwa idan kana amfani da Chrome wajen selecting items ɗin nan, za ku ga yana ɗan yin slow, baya tafiya yadda ya kamata. To amma shi wannan yana amfani successful ba tare da wani problem ba. Kamar yadda kuke gani yanzu haka, gashi nan kai tsaye na zo na shiga cikin wannan applications nawa na Hopin browser, ya buɗe min. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu haka ya buɗe mana. To kai da kake so ka dawo da wancan reference code naka, abin da za ka yi ba wani abu ne mai wahala ba. Ga nan daidai kan new ɗin nan kawai za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kamar haka, kun ga gashi nan ya kawo mana wannan code ɗin. To idan ya kawo maka wannan code ɗin, abin da za ka yi shine kawai sai ka yi screenshot nashi kamar haka. Idan ka yi screenshot nashi kamar haka, sai ka samu waje save, sai ka kwafa ka ajiye shi. Kamar yadda kuke gani, idan ka kwafa ka ajiye shi, to shi kenan. Sai ka zo nan daidai wajen continue nan kawai sai ka taɓa continue kamar haka. Idan ka taɓa continue kamar haka, sai ku zo daidai nan wajen next ɗin nan kamar haka, sai ku taɓa shi. Shi kenan, sai ku zo ku sa wancan BVN ɗin da kuka yi register na shi wannan code ɗin da kuke so ku dawo da shi ɗin. Kawai sai ka zo nan wajen ka sa wancan BVN ɗin. Yawwa, kamar yadda kuke gani haka, gashi nan mun sa. Daga ɗan daidai bayan nan kawai aka zo ka taɓa wannan wajen kamar haka. Yawwa, to yanzu haka ka riga ka yi linking nashi da BVN naka. Wancan na farkon da ka rasa shi kenan ya riga ya tafi kenan. Wannan ya riga ya maye gurbin shi. To duk wani abu da za ka yi kawai da shi wannan TCF code wanda muka yi screenshot ɗin nan, da shi za mu yi amfani. To ta wannan hanyar ne ake dawo da ita wannan TCF ɗin, abu mafi sauƙi. To shi kenan, yanzu haka already ka riga ka dawo da shi. To yanzu abin da za mu yi kuma, za mu nuna yadda ake yin update ne. Daga nan sama, ga nan daidai wajen layi ukun nan kamar haka, za mu zo mu taɓa shi. Sannan sai mu taɓa daidai nan wajen non interest ɗin nan kamar haka. Normal dai kamar za mu yi register kawai. To idan ka cika household ne ko SME sai ka zaɓa. To yanzu haka mu household ne kawai, sai mu zo mu taɓa shi kamar haka. Idan muka taɓa shi kamar haka, gashi nan kawai ga nan daidai wajen kan next ɗin nan za mu taɓa shi kamar haka. Yau kun ga gashi nan.
Yawwa, kun ga gashi nan, kawai gashi nan za mu yi ta yin next ne kamar haka. Kun ga gashi nan bayananmu da muka ɗaura already dama suna nan, returning muka yi, kawai dai za mu yi ta yin next ɗin nan kamar haka. Yawwa, to yanzu haka gashi nan, kawai sai mu zo mu taɓa daidai kan submit ɗin nan. Ni already kun ga bayanai na suna nan, akwai wanda bayanan shi suna sauka. To idan bayanan ka sun sauka sai ka gyara. Idan ma akwai wasu gyare-gyare ne da za ka yi, number waya za ka canza ko email address, to duka za ka iya. To kun ga dai ni already bayanai na duka suna nan. To shikenan, kawai za mu taɓa kan submit kamar yadda kuke gani. Yawwa, kamar yadda kuke gani already gashi nan ya nuna mana "Non-entered TCF house for the application was successful validate and updated." Yawwa, to kun ga yan uwa, ta wannan hanya ne ake dawo da TCF code, sannan kuma ka yi updating na bayananka abu mafi sauƙi ba tare da ka kashe ko sisi ba. Yan uwa, muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe, ya danna mana subscribe. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai mana comment. Mun gode, ku kasance da Amas Online TV.